To alhamdulillahi, alhamdulillahi, a gaskiya muna farin ciki matuƙa da gaske ganin yadda matasanmu musamman suka fahimci wato kiraye-kiraye da aka riƙa yi, wanda malaman addini da sarakuna da kuma ita gwamnatin tarayya suka fito suka yi jan hankali akan a guji wato wannan al'amari da wasu suke ƙoƙarin shiryawa, wanda aka kira da sunan zanga-zanga, wanda amma duk wani mai hankali ya san cewa abu ne wanda yake kura a rufe da fatar akuya, wanda abu ne da ba zai haifar wa ƙasar nan ɗa mai ido ba. Alhamdulillahi, na ga yadda matasa musamman a kafafen yaɗa wato sada zumunta na social media suke ta fitowa suna ƙara wato nesanta kansu da wannan wato wannan al'amari da wasu ke ƙoƙarin shiryawa, kuma suka nuna sun fahimci wannan wato jan hankali da wato gargaɗi da gwamnati da kuma iyayen ƙasa akan cewa wannan ba abu ba ne da zai haifar wa ƙasar nan ɗa mai ido, kuma abu ne wanda mun gani ya jefa wasu cikin bala'i, don haka abu ne da ya kamata a ce an guje shi. To gaskiya ina yabawa waɗannan matasa, musamman matasa masu amfani da kafafen yaɗa sada zumunta, waɗanda suke ci gaba da fitowa suna nuna kuma suna wayar da kan 'yan uwansu matasa akan cewa a guji wannan al'amari, kuma a fito a yi abin da ya dace, wato shine ta hanyar a tabbatar da cewa wasu ba su yi amfani da matasanmu sun tada rikici ba, sun ko kuma sun jefa ƙasarmu cikin wani halin ha'ula'i. To wannan abu ne na godiya, na nuna farin ciki, tare kuma da ƙara jan hankalin matasa da cewa wato akwai tsare-tsare da dama da gwamnatin tarayya take fitowa da shi. Ya kamata matasanmu musamman na arewa su fito su shiga cikin waɗannan tsare-tsare, su ci moriyar waɗannan tsare-tsare. Misali yanzu akwai wato application da aka kira aka buɗe na wato gidauniyar tallafawa matasa ta National Youth Fund, wanda ma'aikatar matasa ta tarayya take aiwatarwa. Ya kamata matasanmu su shiga su yi applying a nemi wannan. Akwai kuma tsari na wato a ba da tallafin karatu, wanda a da matasa da dama sukan gaza ci gaba da makaranta sakamakon rashin halin wato yin registration, kuɗin biyan kuɗin makaranta ko kuma kuɗin zirga-zirga na yau da kullum. Amma wannan gwamnati ta fito da tsari ta yanda duk wani matashi wanda yake ya samu admission zai iya zuwa ya apply, ya nemi wannan bashi na gwamnati domin a biya masa kuɗin makaranta, kuma har ma a bashi kuɗin kashewa, wanda sai daga baya can bayan mutum ya samu aiki ya fara cin gajiyar karatun kafin ma a yi maganar biyan wannan kuɗi. Akwai kuma sauran tsare-tsare da dama irin waɗannan waɗanda gwamnati ke ta ƙoƙarin fito da su domin ganin cewa an tallafi al'umma, musamman matasa ɗin da kuma sauran sassa na al'umma daban-daban. To ya kamata da matasanmu kada a yi ƙasa a gwiwa, a fito a shiga a ci moriyar waɗannan al'amura da ake fito da su, da gwamnati ta fito da su.